Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku a duk ranar Talata. Wallafar Aisha ya Ukura. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Momi ta ce, "Kaga, sai ka sauwaƙe mata, saboda abincin wani gubar wani, kuma Hilal tun tana 'yar aikin da ka faɗa mishi yake son ta, don haka maza rubuta mata, kar ka ɓata min lokaci, ina da abubuwan yi." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Shiru Sadiq yayi yana share zufar da ta jiƙa jikin shi, zuciyar shi kamar za ta buga saboda tsananin tashin hankali. Momi ta ji shirin yayi yawa ta ce, "Abba, a tsaye nake fa." Ya riƙe ƙafarta, ya ɗago jajayen idanuwan shi ya kalle ta ya ce, "Ki min rai Momi, don Allah, don son annabi, don son annabin Allah, ki bar wannan maganar." Ta ce, "Kamar yaya in bar wannan maganar? Kana nufin zan ci gaba da zama da ita a gabana ne kamar hoto? Ita ma tana da feelings, ai ba dutse ba ce, ba zan taɓa ci gaba da cutar da ita ba. Gara ka sake ta ta samu haɗinta, ita ma kamar yadda kai ma kake da naka mahaɗin." Ga dukkan alamu Momi so take yi ya mutu a wannan lokacin. Ƙara riƙe ƙafar ta yi ya ce, "Allah, ka daina haɗa ni da Allah Abba, ya za ka dinga haɗa ni da Allah muna cutar yarinya? Ta kusa shekara 3 a gidan nan baka taɓa maganar ta ba, baka taɓa cewa yau wannan matarka ce ba, bari in sauke nauyin kanta da Allah ya rataya a wuyana ba. Yanzu ɗin ma ban san me kake nufi ba, tunda har yanzu ba son ta kake yi ba. Don Allah Abba, ka rubuta sakin nan ka bata gobe in maye gurbin ka da Hilal. Don Allah." Wani irin kuka ya fashe mu Momi da shi, zuciyar shi kamar za ta tarwatse saboda kalamanta na ƙarshe. Gashi shi ya ƙara gaskata son ta yake yi ta ko'ina. Shi dai ya san yana jin ta a dukkanin ilahirin gaɓoɓin shi da jinin jikin shi. Momi ta ja baya da sauri ta ce, "Kuka kuma Abba, me na yi maka?" Cikin kuka ya miƙe ya ce, "Wallahi mutuwa zan yi Momi, wallahi ba zan iya sakinta ba. In kuma kika matsa, wallahi zan mutu." Cikin halin ko in kula ta ce, "Duk wanda ya mutu lokacin shi ne ya yi. Allah ya ji kanka in ka mutu, amma sai ka rubuta. Na shiga uku." Ya shiga faɗi kamar ƙaramin yaro, yana ta yarfe hannu hawaye yana bin idanuwan shi. Momi ta ce, "Baka shiga ba tukunna, tukunna dai Abba." Ya kasa magana sai kuka yake yi sosai. Momi ta matso kusa da shi, a hankali ta ce, "Abba, son ta kake yi?" Ya ɗago kan shi ya girgiza, ya ce, "Ba na son ta, amma ba zan iya rabuwa da ita ba." Tsaki Momi ta yi saboda takaici ta ce, "Ka ji na rantse idan baka rubuta min takardar ta ba ka bani yanzu sai na tsine maka." Ya miƙe tsaye kamar zararre ya ce, "Ki rufa min asiri Momi, wallahi ba zan rayu ba in na rabu da ita. Don Allah Momi ki taimake ni." Ta daka mishi tsawa ta ce, "Wallahi ba zan bari aurenka ya kai gobe a kanta ba Abba. Dole ka sake ta, gobe a ɗaura mata wani auren ita ma." Ya ce, "Momi, ki bari in tambaye ta ko ita tana so na mana, ki bari mu zauna tare da su Daddy, in ba ta so na, na yarda zan sake ta." Momi ta yi kwafa ta ce, "Allah ya kai mu, yau komai dare sai ka rabu da ita, kuma ko tana son ka ba zan bari ba sai ka sake ta saboda ka cika son kanka da yawa." Tsaki ta yi ta fita tana masifar, ta bar Sadiq tsaye sai kuka yake yi yana nemo wa kanshi mafita. Sai da ya kusan minti 30 sannan ya fito bayan ya gama yanke shawarar ɗaura mata iddar da Momi ke tutiya ba ta da shi. Motar shi ya shiga, zuciyar shi a dagule yana tunanin rabuwa da Zulfa'u, sam ba zai iya rabuwa da ita ba. Gurin Hilal ya yanke shawarar fara zuwa ya ci mutuncin shi kafin ya wuce gurin da suke SWAT crossing ɗin. Har ya kama hanya wata zuciyar shi ta kwaɓe shi akan in ka je me zaka ce wa Hilal? Kana ma son ta kenan. Kuma kai shi kenan akan mace sai ka yi ta faɗa da amininka. Tunanin irin faɗan da suka yi akan Sana da yadda suka ɗau lokaci kafin su shirya shi ya hana shi zuwa gurin Hilal. To amma me yasa Hilal zai so matar shi wai? Ya tsaki ya juya ya nufi side ɗin wajen. A harabar gurin yayi fakin ya zauna cikin mota, zuciyar shi na zafi saboda Momi na neman ɗaura mishi ciwo da bai san wani ɓangare ba ne zai fara kamuwa da ciwon saboda yadda yake ji. Yana cikin tunanin ya hango su ita da Zabba'u Sun fito daga ciki da jakar kayan walid ɗin Anti Laila a hannunta. Sun yi kyau har sun gaji. Zabba'u ta juya ciki sakamakon kiranta da aka yi. Zulfa ta ƙara takawa a hankali, ta ƙaraso kusa da motar Anti Laila, ta sa key ta buɗe. Tunda take tahowa yake kallon ta, baya ko ƙiftawa. Fitowa ya da sauri lokacin da ta tura kanta cikin motar, tana ɗagowa ta ga inuwar mutum a bayanta. Ta jiyo da sauri cikin firgici. Suna haɗa ido ta yi maza ta ɗakau da kanta, ta kama murfin motar za ta rufe, ya riƙe hannunta haɗe da murfin, yana bin ko ina na jikinta da kallo. Janyo ta ya riƙe ƙugunta sosai ya tura ta motar. Ta dinga waige-waige tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Ƙara riƙe ta yayi, ya buɗe motar shi a hankali kamar mai raɗa ya ce, "Shiga mu je." Ta jiyo cikin rashin fahimta ta ce, "Ina zani ni dan al?" Ya tura ta cikin motar yayi lock ɗinta. Ina jin ta tana bubbuga gilas ɗin motar, ya koma ya rufe ma Anti Laila tata motar, sannan ya dawo ya shiga ya ja suka wuce. Duk irin ihun da take bai saurare ta ba har suka isa ƙofar gidan shi tana kuka. Hon yayi, mai gadi ya buɗe mishi da sauri yana sara mishi. Ya yi fakin ɗin motar ya kulle ta. Ta haɗa kanta da murfin motar tana kuka har da shashshekarta. Ya buɗe motar yana shawara da zuciyar shi akan ya maida ita kawai kar ta raina shi. Ya tsaya jim kusa da motar ya ce, to ai in ya maida ita ba tare da ya ɗora mata idda ba, tabbas gobe Momi za ta ba wa Hilal. Gara ya ɗora mata idda ya sake ta, ya san zai iya maida ita tunda har sai ta yi wata 3. Buɗe mota yayi ya tsugunar da kanshi cikin rarrashi ya ce, "Kukan me kike?" Bata ɗago ba ta ce, "Ni ka maida da ni gida." Ya ce, "To sako, zan ɗauki wani abu ne sai mu tafi." Ta ƙara matse kanta ta ce, "Mm, ka je, ina jiran ka." Ya shafo gashin kanta ya ce, "Kina biye ma Jalila, kina matar aure kina barin jikinki a buɗe, kina kwasar zunubi ko?" Ranta ya ɓara ɓaci ta ce, "Ni ba matar aure ba ce, don Allah ka zo ka maida ni gida." Ya yi murmushi ya ce, "Lallai ma yarinyar nan, wato baki ɗau kanki matar aure ba ko?" Ta yi banza da shi. Da ya ga yana lallaɓa ta tana bata mishi lokaci, ya ɗauke ta cak tana ihu tana zullo. Rike ta yi sosai, bai damu da ihun da take cika mishi kunne da shi ba. Har sai da ya shigo falon ya wuce da ita ɗaki. Kwantar da ita ya kan makeken gadon shi. Ta miƙe da sauri ta duro tana ihu, jikinta ko ina na rawa. Kafin ta kai ƙofa ya riga ta ya murɗe ƙofar da key. Ta matse jikin ƙofa tana ihu tana girgizawa ko za ta iya buɗewa. Ta jingina jikinta jikin ƙofa tana kuka kamar ranta zai fita. Dariya ya ƙaraso kusa da ita ya ce, "Ki daina kukan nan, nan ba wanda zai ji ki. Gwara ki zo ki zauna mu yi magana." Ta ce, "Ni a'a, wallahi ba zan zauna ba. Kuma duk abin da kai min sai na faɗa wa Momi." Ya yi murmushi ya ce, "Ita ta ce in je in ɗauko ki ai." Ya kamo hannunta ya ce, "Kuma kin san me?" Ta ƙwace hannunta ta ce, "Don Allah ka buɗe min ƙofa in tafi gida. Ba na son sanin komai." Shiru ya yana kallon ta, ta karkaɗar da kanta, idonta na zubar da hawaye. Ta ce, "Allah fa na ce." Ya yi dariya ya janyo ta ya rungume ya ce, "Ni ma Allah na ce." Ta ce, "To me kake so in maka?" Ya ce, "Yauwa, maganar da zaki yi kenan, kin tsaya muna ta ɓata lokaci." Ya dago fuskar ta ya share mata hawayen fuskar ta ya ce, "Kar ki ƙara kuka kin ji?" Ta gyaɗa kanta tana ƙoƙarin shanye hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Ya ce, "Au, wani kukan ma zaki yi?" Ta girgiza kanta tana ɓoye fuskarta saboda hawaye ya riga da ya zubo akan kumatunta. Ya yi murmushi ya ƙara share mata hawayen ya ja ta suka zauna gefen gado. A hankali ya fara magana ya ce, "Kin ga yanzu 6 ta wuce ko?" Ta gyaɗa kanta. Ya ce, "Good. To idan kika bani haɗin kai, cikin mintuna kaɗan zan maida ki gida kin ji?" Da sauri ta ce, "To." Ya yi murmushin jin daɗi don ya san ba zai sha wahalar yi mata wayo ba. Ya matso sosai kusa da ita ya ɗago kanta yana kallon cikin idanuwanta. A kunne ya raɗa mata abin da yake so. Ta matsa da sauri tana girgiza kai ta ce, "Wallahi ba zan iya ba, na shiga uku na. Don Allah ka taimake ni ka mayar da ni gida." Ya miƙe yana miƙa ya ce, "Kina son kwana a gidan nan kenan?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To zaɓi ya rage naki." Ta ƙara sa kuka ta ce, "Wayyo Allah na, na san yanzu ana can ana nema na." Ya ciro wayar shi a aljihu ya ce, "Haka ne, kin tuna min ba, bari in kira Momi in faɗa mata ga kinan kin kawo kanki gidana, kin ce a gidan mijinki zaki kwana." Ihu ta sosai ta sa hannu za ta ƙwace wayar, ya riƙe wayar haɗe da hannunta. Cikin kuka ta ce, "Ƙarya haramun ne, kuma wallahi wutar jahannama Allah zai saka ka in har kai min sharri." Ya janyo ta ya rungume ta yana dariya sosai har da riƙe ciki. Ya fara shafar gashin wuyanta sosai ya ce, "Da gaske kike? Wuta za a sa ni?" Ta ture hannun shi ta ce, "Ban sani ba." Ya ɗago kanta ya ce, "Ni kika ture ma hannu?
Muryarta na rawa ta ce, "To ka mayar da ni gida." Ya kalle ta idonta a runtse, ta datse bakinta, ya ce, "Yau zan nuna miki na fi ki iya mugunta. Tunda na bi ki ta lallama kin ki." Take ɗauke ta ɗora ta akan gado, duk ihun da take bai sa ya daina abin da yake ba. Kuka Zulfa take yi, muryarta ba ta fita saboda azaba. A zuciyarta tana jin haushin Sadiq saboda ya gama ɓata mata rayuwa, kuma ba son ta yake yi ba. Shi kuwa Sadiq gefe ya mirgina yana rungume tsam, a hawaye yana fita a idanuwan shi. Gaba ɗaya ya rasa ta inda zai fara faɗa mata irin tsantsan ƙaunar da yake mata ta yadda da shi. Sai yanzu ya san meye ainihin kalmar da ake kira so. Ashe shirme yayi lokacin da ya yi haukan son Sana. Yanzu ne ya gane dimbin ƙaunar da yake ma Zulfa. Da wani baki zai fara faɗa mata yana son ta? In ya tuno abubuwan da ya yi mata a baya sai ya yi tsaki. A hankali ya ji ya tsani zuciyar shi da bata mishi nuni da irin wannan ranar ba lokacin da idanuwan shi ya rufe. Kenan wannan ranar ita ce ranar da Anti Laila ke nusar da shi a kullum. Runtse idanuwan shi yayi, hawaye masu zafi suka zuba a goshin Zulfa. A hankali ya fara magana kamar mara gaskiya. "Ki yi haƙuri, I don't mean to hurt you. Ki yafe min please. Kar ki hukunta ni akan kurakurai na. Zan iya jure komai amma banda hukuncin da zaki min. Na san ni mai laifi ne. Don Allah ki yi haƙuri. Don Allah ka kai ni gida," ta faɗi tana ajiyar zuciya. Ya ce, "Nan ma gida ne, babu wanda zai zarge ki in kika kwana gidan mijinki." Ta runtse idanuwanta tana kukan takaici don ta san jikinta kawai Sadiq ke so ba ita ba. Ya matse ta sosai yana rarrashin ta ya ce, "Zan mai da ke gida amma sai kin daina kukan nan." Ita dai babu abin da ta ce mishi, ya juyo fuskar ta ya goga hancin shi kan nata ya ce, "Kin ga yadda fuskar ki tai?" Ya ce, "I love you," ta ji ya faɗa mata a kunnenta. Ta buɗe idanuwanta da sauri tana kallon shi. Da ya lumshe idanuwa yana shafar gashin kansa. Ya ce, "I love you so much." Ta kau da kanta tana kukan jin ƙaryar da ya fito daga bakin Sadiq. Bakin da ya ce ba zai taɓa son ta ba har abada. Wai shi ne yake faɗa mata wannan kalmar. Ta mararrace murya can ƙasa ya ce, "Ki daina tunanin komai. Wallahi ina son ki. Son da ba zan iya ma misalta miki shi ba. Don Allah ka rabu da ni da kalaman nan naka. Na gaji da jin su. Ni dai ka mai da ni gida." Ya yi murmushi ya ɗauke ta ya kai ta bayi ya taimaka mata ta yi wanka, sannan suka fita. Har lokacin idanuwanta bai bar zub da hawaye ba. Taimaka mata ya yi ta shirya, yana kallon ta yana tausayin kanshi in har Momi ta yi yunƙurin raba shi da ita. Jallabiya ya sa ya yi sallar magrib, ya yi addu'o'i sosai akan Allah ya sanya ma Momi haƙuri ya sa ta bar shi da matar shi da yake jin ta har cikin ɓargon shi. Miƙewa ya kalle ta ya ce, "Har yanzu kuka? To bari in jira ki, ki gama sai mu tafi." Da ƙyar ta iya miƙewa saboda azaba ta ce, "Ni ba kuka nake ba." Ya murmushi ya kama ta suka fito falo. Ya so ta zauna ta sha tea amma fir ta ƙi. Har sun kusan fita ya ji wani ihu a bayan shi. Ya waiga ya ga Sana tsaye idanuwanta ya rine saboda kishi. Da sauri ta matso kusa da su ta ce, "Zina har cikin gida na, Sadiq?" Ta fara ihu tana ɗaura ɗan kwali a ƙugu. Ya ƙara rungumo Zulfa ya ce, "Ke dakata, kalle ta da kyau, wannan matata ce. Allah ya tsare ni da yin zina da matan banza. Ke ma shaida ce tunda ban taɓa kusantar ki ba har sai da na aure ki. To ki dinga sanin abin da zaki faɗa." Da ƙarfi ta ce, "Kan bala'i, mata fa kace, yaushe ka ɗauke ta a matsayin matarka?" Ta kalli Zulfa da ke kuka ta ce, "Munafuka, wallahi kin ji kunya, ba a san ki ba, ba a son ki, amma saboda kulafuci da shegen son maza sai da kika biyo shi har gida, kin yi asara wal." Sadiq ya ɗauke ta da mari yana huci. Ta riƙe kuncinta tana kururuwa ta ce, "Wallahi yau sai na kashe yarinyar nan, wallahi sai dai ko ni ko ita." Ta ruga kicin kamar taɓaɓɓiya. Sadiq ya ɗauki Zulfa saboda tafiyar da take yi ya kai ta mota da sauri ya shiga ya ja baya yana hango ta ta fito da wuƙa tana ihu tana tsalle kamar mahaukaciya. Zabba'u ta fito daga cikin hall ɗin tana neman ta inda Zulfa ta yi bata ganta ba. Ta ja ta tsaya tana jiranta ta dawo su je a fara rabon souvenirs. Shiru Zabba'u ta ji har kusan mintuna 30. Ta yi gurin fakin motoci ta dinga dubawa, babu Zulfa, ba alamarta. Cikin kiɗima ta koma hall ɗin tana dubawa ko tana ciki, nan ba bata ganta ba. Har kusan one hour tana dubawa. Share zufa fuskarta ta yi ta je kusa da Anti Laila ta ce, "Anti, Zulfa ta maido miki da key ne?" Anti Laila ta ce, "Yanzu na gama maganar ta wallahi. Tana ina?" Zabba'u ta ce, "Wallahi ban ganta ba anti. Kuma na ɗauka na duba ko ina." Anti Laila ta miƙe ta ce, "Sai dai ko wani gurin ta shiga." Suka ci gaba da duba ta, babu ita, babu alamarta. Zabba'u ta kira Faruk ko ya tafi da ita gida, ya ce a'a, kuma gashi a gida ba ta nan. Har aka tashi a gurin hankalinsu a tashe yake saboda ko alamunta ba su gani ba. Kuka Jalila ta fashe da shi, suka dinga bin layin kaf babu Zulfa. To ina ta shiga? Haka wasu suka dinga faɗi. Laila ta kira Nuren ta faɗa mishi, yayi salati ya ce, "Garin yaya? Aikenta ne mota, tun daga nan ban ƙara ganin ta ba."
Inna lillahi kaɗai yake faɗi, sannan ya kashe wayar ya shiga ya faɗa ma Momi. Momi ta ruɗe sosai don ko mayafi babu a kanta ta fito tana salati. Nuran ya ce, "Momi, ki kwantar da hankalinki." Ta ce, "Ta yaya hankalina zai kwanta ba a ga 'yar mutane ba?" Ta zauna a falo tana kuka tana jiran dawowar su Jalila. Suna shigowa ta miƙe ta ce, "An ganta?" Jalila cikin kuka ta ce, "Wallahi babu inda bamu duba ba." Momi ta koma ta zauna, hawaye na bin idanuwanta tana faɗin, "Ta shiga uku, waye ya sace 'yar mutane?" Aka dinga ba Momi haƙuri amma ba ta ko kallon su, don tana tunanin abin da za ta faɗa wa mahaifin Zulfa. San ba su kawo su su kira Sadiq ba, saboda sun san zai yi wuya ya ɗauke ta, tunda ko magana ba su yi, to me zai mata ma in ya ɗauke ta? Haka zuciyoyinsu suka dinga saƙawa. Har kusan 8 babu labarinta. Dadi ma ya shiga tashin hankali, ya sa Nuran ya fita ya je ya sanar ma 'yan sanda. Anti Amarya na zaune ita ma tana kukan munafurci tana rarrashin Momi. Gasasshiyar kaza ya biya ya siyo da madara, yana kallon ta tana kuka bai ce mata komai ba suka wuce. A zuciyarta tana tunanin me za ta ce masu Momi, shi ma yana tunanin ƙaryar da zai ma Momi don ya san hankalinsu a tashe yake. Yana isa ƙofar gidan ya shiga ciki ya buɗe mata mota ta fito, tana share hawayen da yake zubo mata. Ya riƙo ta suka kama hanyar shiga gidan. Da Nuran suka fara karo lokacin ya fito zai kai report. Tsayawa yana kallon su baki sake. Sadiq ya kalle shi ya ce, "Ina wuni?" Nuran bai amsa ba ya juya ya kalli Zulfa da fuska ke kumbure ya ce, "Me ya same ki?" Ta girgiza kanta hawaye na ambaliya a idanuwanta. Ta ce, "Ba komai." Cikin rashin gamsuwa ya ce, "Okay." Ya wuce ciki suna bin shi a baya. Miƙewa Momi ta da ta hango Zulfa ta ƙarasa kusa da ita ta rungume ta tana shafa fuskarta ta ce, "Me ya same ki? Ina kika shiga?" Zulfa ta fashe da kuka ta kasa magana. Momi ta kalli Sadiq da kanshi ke sunkuye ta ce, "Me ya same ta Abba? Faɗa min abin da kai mata." Dadi ya ce, "Aisha, ki nutsu mana, su zauna sai mu ji abin da ya same ta. Tunda Allah ya sa an ganta." Ta yi kwafa tana hararar Sadiq ta ja Zulfa suka zauna. Dadi ya kalli Zulfa a hankali ya ce, "Ina kika je?" Ta ɗago kanta cikin muryar kuka ta ce, Da Sadiq ya amshe da sauri ya ce, "Dadi, na je gurin biki ne, sai na ganta a waje a haka tana hira da wani, shine ni kuma na ga zunubi take ɗiba saboda ba muharraminta ba ne. Shine na ɗauke ta muka tafi gida kafin a tashi sai in dawo da ita gida. Don na san in na maido da ita gida a wannan lokacin za ta iya komawa gurin." Zulfa ta kwalalo idanuwa tana kallon Sadiq yadda yake shararo ƙarya. Momi cikin fushi ta ce, "Kai za a rubuta wa zunubi ko ita? Ina ma ruwanka da ita, don ka ganta da wani, wallahi ka fita ido na in rufe, in dai ba so kake ranka ya ɓaci ba. Kuma ka miƙo min takardar ta yanzun nan." Kowa a gurin sai da ya girgiza da jin kalaman Momi. Dadi ya kalle ta ya ce, "Wace takarda kike nufi, Aisha?" Ta ce, "Takardar saki nake nufi. Gobe insha Allahu za a ɗaura mata aure da Hilal, har na karɓi sadakin shi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Dadi ya faɗi kenan ya ce, "Kina da hankali kuwa Aisha? Kin taɓa ganin inda aka karɓi sadakin wani da auren wani akan yarinya?" Ta ce, "An fara daga kan Zulfa, saboda ina da tabbacin nata auren zai ƙare yau." Dadi ya yi ajiyar zuciya ya kalli Sadiq ya ce, "Abba, kun yi da mahaifiyarka za ka rabu da matarka ne? Ka fa daina cewa matar shi, don ta kusa zama ba tashi ba." Momi ta faɗa tana gyara zama. Sadiq ya ce, "Dadi, don Allah ka ba Momi haƙuri, wallahi ba zan iya sakinta ba." Momi ta ce, "Wallahi sai ka sake ta tunda ni na aura maka ita dama. Yau babu abin da zai sa ta ƙara kwana da aurenka a kanka." Nura ne ya kalli Momi ya ce, "Momi, ki yi haƙuri mu ji meye nufin shi na kin sakinta tunda baya son ta." Da sauri Sadiq ya ce, "Ni ban ce bana son ta ba. Don Allah Dadi ka faɗa Momi haramcin tursasa saki." Anti Amarya ta miƙe ta yi ɗaki rai a ɓace saboda yadda ta ga alamun Sadiq yana mutuwar son yarinyar nan. Masifa Momi ta shiga yi ma Sadiq kamar za ta doke shi, sannan ta ce, "Wallahi ya biyo ta da takarda har ɗaki in ba so yake ta sa kafar wando ɗaya da shi ba." Ta miƙe ta ɗaga Zulfa da ke kuka sosai suka kama hanyar ɗaki. Tsayawa Momi ta yi da ta ga yadda Zulfa ke tafiya ta janyo ta da sauri suka shiga ɗaki. Gefen gado ta zaunar da ita ta ce, "Faɗa min abin da Abba ya miki." Zulfa ta ƙara fashewa da kuka ta kasa yi ma Momi magana. Zama Momi ta yi kusa da ita ta yi tagumi tana kallon bango. Hankalin Zulfa ya tashi sosai. Ta tsugunna a ƙasa ta ce, "Wallahi tallahi Momi shi ya ɗauke ni da kanshi ya kai ni gidan shi." Ya ta kasa ƙarasawa tana kuka sosai. Momi ta yi murmushi ta ɗago ta ta rungume ta ta ce, "Kwantar da hankalinki ki daina kuka." Zulfa ta haɗiye kukanta da tana share hawayenta. Momi ta kalle ta ta ce, "Kina son Abba?" Zulfa ta sunkuyar da kanta ido tab da ƙwalla a zuciyarta ta ce, "So na haƙiƙa wanda na ɓoye shi a can cikin zuciyata, na danne shi da tunanin ƙiyayyar da yake min." Momi ta ƙara ɗago kanta ta ce, "Kar ki cuci kanki Zulfa, ki faɗa min wallahi in baki son shi dole in ƙwato miki 'yancin ki ki auri wanda kike so."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya.
Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.